Assalamu alaikum. Manahikan TikTok, ku saurara nan. Mutane waɗanda ba manahikai ba, ku yi sharing manahikan TikTok su zaka su saurara, don na san ko ba su zaka bisa page kina za a tura musu bidiyo na. 4975 immigrants de 1er jusqu'en 21 avril kinga abinda Algeria ta koro da Niger. Menene menene CNSP ta yi musu? Cikin 4975, 2753 duka yan Niger ne. Yanzu Niger na appel kin communauté internationale en secours, ku to ku samu na hannu. Menene menene immigrant sun yi mana yawa a Assamaka, mutane Dubai ana ta koro su da Algeria, abin ga humanitaire, abinci, mutane sun rasa abinci, babu abinci, mutane sun yi yawa. Menene? Kun san da haka kun kai provoquer Algeria? Kun san ba ku yi talakawan kun kai provoquer Algeria? Kun san da ba ku da abincin da za ku ba talakawan kun kai provoquer Algeria? Wallahi tallahi ayi tsoron Allah. Babu uban da nake tsoro, zani ga yi gaskiya, an ga dama a yanki. Sai na spirar da ta yi wanga abu, ni da kaina na san sai yayi mota, sai ta yi nadama. Dan drone kin Mali, kuna da alaka ta ƙwarai tsakaninku da Algeria. Ga kuna yau kuna ta cewa talakawa sun yawa a Assamaka, wajen mutum 3,000 ba wani abu yan Nijar ne, 3,000 ba wani abu yan Nijar suna can a Assamaka, ba su da ruwa, ba su da abinci, ba su da komi. Wai wasu munafukai waɗanda ba su tsoron Allah, ba su tunowa da ramukan za su shiga yau ko gobe, suna nan da kayi magana akan TikTok sun ce maka sako kan ubanka nan. Yanzu bayan Allah waɗanda a Assamaka yau suna wayo ne waye na wasu cikin ayyukansu, wani ya ce wallahi shi na aiki bai sama ana kamo an kamo su, an amshe musu kuɗin su, an amshe musu talhunan su, an amshe musu duk abin da aka gare su, an zo ayyada su cikin sahara a Assamaka. Menene CNSP za ta ba su? Dan Nijar bai san leta ba. Dan Nijar in baka ta yi kai aiki da siyar kinka ba, na ranki da Allah babu abin da leta za ta baka. Billahi la ilaha illa huwa, ga munan ƙasashen waje, in ba ka duki shi ka da shi ka 50 ka tura ma gidan uwarka ko gidan ubanka an san shinkafa ko buhun abin ga buhun haci ko wasu nama, billahi lazi leta ba ta baka dala 2. In ba leta ko itace kaddar mai bisa kanka ka zo cikin kasuwa ka aje, leta sai ta azama tax. Dan mi ba ku san ciwon kanku population kin Niger? Dan mi ba ku san ciwon kanku talakawan Niger? Da an yi magana sai ku ce a'a, waga leta ba a magana bisa gare ta. Wahi mu son CNSP, amma za mu ga gaskiya, uban kowa koli ne. Wallahi in dai gaskiya ne sai dai mu mutu. Ku talakawa ku da kanku ne adda masala, waɗanda za su tasowa suna bidan muku kariya abin ga hakkinku, sai ku taso kuna kumbatar kinsu. Talakawan da an nan ga shibge yau a Assamaka 3,000 da wani abu, menene CNSP za ta ba su? Menene za ta barkata musu? In ba kowa uwaye ne za su zo su yi belin kin shi ko su kawo shi su taimaka mai cikin gidan shi, menene CNSP za ta ba su? Wallahi ba ta ba su komi. Kuma ba ga CNSP muka gani ba, mun gani ga depuis indépendant har zama yau, menene mulki ko ku iko Niger shi ka barkata ma talakan Niger? Menene menene suka ba mu? Zaman dai Nigeria ne kawai muke, ba ku son gaskiya ne. Ai sauran Allah a zangayin gaskiya. To yau ku tausaya ma talakawan da a Assamaka, ku ga tausayin su. Ku bari zan aza muku video, bayan wagga video zan aza muku video inda za ku kalla war suke.
Wato jama'a, faɗa yana ci gaba tsakanin India da Pakistan. A ɗazu-ɗazun nan India ta kai wani ƙazamin hari a babban airport ɗin Pakistan, kuma ya yi ɓarna sosai a lokacin da matafiya suke ƙoƙarin tafiya. Wato ta kai wani ƙazamin hari wannan gurin wanda da kyar aka samu aka ceto wasu mutanen, wasu kuma mutanen hatsarin ya riƙa da su. India bata tsaya nan ba, ta kai hari a bakin boda har ta samu kashe mujahidai ko kuma ta kashe sojojin Pakistan har guda 10 a wannan yankin. Duk da inda Pakistan tana ta ƙoƙarin kare wasu hare-haren kuma tana ta ƙoƙarin baza ƙarfinta da kuma mai da martani a sauran garuruwan da India take ta zo ta jibge makamanta, wanda za a iya cewa dukkansu dai suna da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin faɗa aji da kuma ƙarfin sojoji, wanda a yanzu dai abin ya wuce tunanin mai tunani. An samu wani babban wani ɗan jaridan su wanda ya fito ya yi bayani kuma ya jawo duniya hankali akan halin da duniya za ta shiga da kuma halin da ƙasashen duka biyu za su shiga, inda ya fito ya tabbatar da cewa in har ƙasar American da ƙasar India da ƙasar American suna ganin cewa wannan faɗan da suka haɗa kamar shine zai kawo nasara ko kuma zai kawo daƙile irin yunkurin da suke da kuma wayarwa duniya kai da kuma wayarwa al'umma su kai da kuma ƙoƙarin haɗin kan 'yan uwa musulmi, Hakan ne zai jawo musu matsala. To fa lokaci yayi su ma da za su karɓi yankin su na Kashmir, kuma da yanda za su kwato wannan yankin na Kashmir da kuma yanda za su ceto 'yan uwansu musulmai akan irin cin zarafin da India take yi wa wannan 'yan uwa na musulmai waɗanda suke wannan gurin. Kuma ba za su tsaya ba, za su ci gaba da kare kansu da kuma mai da martani, wanda duk dai da haka dai hakan ya biyo ba irin hare-haren da suke ta kaiwa tsakaninsu. Saboda haka za a iya cewa dai yanzu abin ya yi tsami sosai, kuma India muna tunanin cewa insha Allah ba za ta iya wannan faɗan ba, saboda duk yanda take ganin cewa tana da jigajigai a bayanta, to ita ma fa Pakistan tana da jigajigai a bayanta irin su Iran da kuma su China da kuma su Rasha, wanda za a iya cewa dai nafsin irin abin da yake faruwa a nan Gabas Tsakiya shine yake ƙoƙarin faruwa a can, inda kowa zai baje ƙarfinsa kuma kowa zai baje ƙarfin makamansa. A yanzu dai India ta shiga tarkon da muna tunanin cewa insha Allah ƙarshen ta ne ya zo, na irin azzaluntar musulmai da take a ƙasarta da kuma irin mulkin kama karya take nuna wa al'ummar musulmai, wanda za a iya cewa daman irin wannan abubuwan ake ta buƙatan ya faru ko kuma suke so ya faru, kuma insha Allah ba za ta samu nasara ba, tunda ana tunanin cewa ta cinye gida, tana so ta fito waje ta nuna ƙarfinta da irin zaluncin da take wa uwa musulmai, za ta zo ta yi shi a Pakistan, ƙasar da take ƙasar musulmai ce gabaki ɗaya, wanda suka ce ba za su bari ba, kuma za su kare kansu, kuma za su kutsa su shiga domin ceto 'yan uwansu musulmai waɗanda suke Indiya. Saboda haka jama'a, ƙasar Pakistan addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara, Allah ya sa ta kai Indiya ƙasa, in kuma wanda zai shiryu ne, Ubangiji Allah ya shirya tsakaninsu. Ƙasar China dai tana nan ta kafa ta tsare, tana nan tana ta ƙoƙarin duk wani yunƙuri da kuma keta alfarma da kuma keta yarjejeniya na yadda take ganin cewa ita tana da ƙarfi ko kuma wasu abubuwa sun biyo ta ƙasarta na yunkurin da za ta azabtar da su da yunwa ko kuma da abubuwa ta yadda ta saba. Ta ce ita ma ba za ta bari ba, za ta ɗauki mataki a kai. Saboda haka a ci gaba da yi wa.